Farawa da wannan labari na wani babban masani na ƙasar Amurka a wata lacca da ya yi a gaban ɗalibai, ya yi musu bayani akan manufar Amurka da ƙasashen Turai akan Afirka. Alhaji Bizu Abubakar ya fassara mana wannan labarin kamar haka.
A cikin wannan bayani, shi dai wannan babban masanin cewa ya yi ƙasashen Turai na ci gaba da lunka ƙoƙarinsu da kuma ɗaukan dukkanin matakan da ya kamata saboda su ƙara hana ma Afirka ta yankin Sahel farfadowa da kuma samun ci gaban kanta da kanta. Ya ce za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin Afirka ta dawwama a cikin talauci kamar yadda take a yau.
To sai dai tuni shi wancan masani, wato Thomas Dietrich, ya musanta wancan rahoto da kafar yaɗa labaran mallakar gwamnatin Nijar ɗin ta yada a cikin labaranta na ranar 9 ga watan. To masu kallon mu, kuna tare da tashar ta GTR Hausa wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube ɗin a wannan rana da za mu kawo muku rahoto kan wannan takaddama wadda ta samo asali tun a ranar 9 ga watan nan da muke ciki na Mayu kenan, a sakamakon yadda kafar yaɗa labarai mallakar gwamnatin Nijar ta fidda wani rahoto a ranar kenan a cikin labaranta wanda ta saba yi a kowace rana, dangane da yadda ta ce wani babban masani a ƙasar Amurka ya fidda wani rahoto akan manufar Turawa kenan dangane da yankin Afirka gaba ɗaya. Kuma dai ba cika ku da surutu zan yi ba, ga wannan rahoto da ma'aikacin kafar yaɗa labaran mallakar gwamnatin Nijar, wato Alhaji Bizu Abubakar, ya fassara shi kamar haka.
Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda zan farawa da wannan labari na wani babban masani na ƙasar Amurka a wata lacca da ya yi a gaban ɗalibai, ya yi musu bayani akan manufar Amurka da ƙasashen Turai akan Afirka. Alhaji Bizu Abubakar ya fassara mana wannan labarin kamar haka.
A cikin wannan bayani, shi dai wannan babban masanin cewa ya yi ƙasashen Turai na ci gaba da lunka ƙoƙarinsu da kuma ɗaukan dukkanin matakan da ya kamata saboda su ƙara hana ma Afirka ta yankin Sahel farfadowa da kuma samun ci gaban kanta da kanta. Ya ce za mu yi iya ƙoƙarinmu domin ganin Afirka ta dawwama a cikin talauci kamar yadda take a yau. Wannan ita ce hanyar tsira guda ɗaya tilo gare mu, mu Turawa, in shi shi. Kuma wajibi ne kowa ya fahimci haka. Ya ce to saboda shi ne duk wata ƙungiya da kuke gani a duniya, ko ƙungiyar duniya ce, ko ta ƙasa da ƙasa, ko ta cikin gida da muke dafa ma, muke bata goyon baya, to muna hakan ne domin ta kama muna mu samu mu cimma wannan guri na kashe Afirka domin Turai da Amurka su rayu. Ya ce duk waɗansu tsare-tsare na tattalin arziki ko na kasuwanci ko na ci gaban ƙasa da ma ilmumuka daban-daban da muke karantar da 'ya'yan Afirka a cikin makarantu da jami'o'i, to dukkaninsu mun tsara su ne akan wannan manufa tamu, manufa ta ƙoƙarin dabaibaye ƙasashen nahiyar Afirka don su kasa samun ci gaba, su kasa samun nazarin da ya kamata su yi wanda zai fidda su daga cikin ƙangin talauci. Muna ƙoƙarin ne mu ƙara durmuyar da su a cikin matsaloli na yunwa da tashe-tashen hankula, mu kuma mu samu dama muhimmiya ta wadaƙa da arzikinsu. Wannan kuwa ya ce haka yake ko a Turai ko a Amurka, kai har ma a Cana. Mu dai dubararmu ita ce mu iya ƙoƙarinmu domin mu hana 'ya'yan Afirka su gano hanyar da za su iya tashi su tsaya da kansu, su ceci kansu, su gina ƙasashensu. Ya ce muna iya ƙoƙarinmu ne domin mu hana su yin duk wani tsari ko kuma wani aiki wanda zai taimakawa su samu su bunƙasa tattalin arzikinsu. To kun ji yadda maganar take, in shi shi. Ya ce idan muka kuskura muka bari Afirka ta farka, tattalin arzikinta ya tumbatsa, to shi kenan ta ƙare mu Amurka da Turai, kai har ma da ƙasashen Asiya duk za su tarwatse. Kenan kun ga ba wata makawa, dole ne sai mun durmuyar da Afirka a cikin wannan talauci da tashin hankalin da take. Yin haka kuma ba ƙaramar sadakarwa ba ce za mu yi. Amurkawa da Turawa, za mu iya ba da rayuwarmu saboda kange Afirka don kar ta farka, kar ta tashi tsaye da kanta da kanta, ballantana ta ceci 'ya'yanta ko kuma ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan kuwa har ƙasar China gurinta kenan. Babu wata ƙasa ɗaya tilo a duniya da ke da gurin ganin cewa Afirka ta farfaɗo, ta bunƙasa tattalin arzikinta. Wannan ƙasa babu ta, ya ce sam. Duk waɗannan ƙasashe da kake gani suna barbaran Afirka.
Arzikinta ne kawai suke so, kuma suna so Afirka da 'ya'yan Afirka su ci gaba da zama cikin talauci da walaƙaici da ƙangi da tashin hankali na yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Ya ce ina so wannan ya kwana a cikin hankalinku. Wannan ita ce gaskiyar magana, shine gaskiyar zance na al'amuran da ke wakana yau a duniya. Saboda muna buƙatar arzikinta na ma'adanai. Ya ce wannan shine saƙon da nake so in isar zuwa gare ku ku duka kuma ku fahimce shi. Ya ce amma ina son ku gane cewa ba wai 'ya'yan Afirka ba su iya fidda suhe a wuta ba ne fa, a'a, suna iya tashi tsaye da kansu da kansu, su kula da bunƙasar tattalin arzikin kansu da kansu, su gina ƙasashen su. To amma mu fa ba za mu ƙyale su su yi hakan ba. Idan muka bar su, to ba shakka za su yi arziki, za su wadata, mu kuma ƙasashen Turai mu talauce, mu shiga cikin ƙasƙanci, walaƙaici, yunwa da tashe-tashen hankula. Saboda haka har abada ba za mu yarda wannan ya faru ba, in shi shi. Ina so ku fahimci cewa wannan shine wajibi a kanmu duk illahirin ƙasashen duniya. Matuƙar ba mu samu wata mafita ba, to cilas ne, dole ne gare mu mu danne Afirka, mu ɓata ƙwaƙwalwar mutanen Afirka gaba ɗaya, mu ɓata tarbiyyar 'ya'yan Afirka, sannan mun yi ƙoƙari mu lalabo daga cikin waɗansunsu, mu samu karnan farauta waɗanda za su dafa mana mu cimma wannan guri namu na danne Afirka da dawwamar da ita a cikin tsiya, talauci da tashin hankali da yaƙe-yaƙe, saboda mu mu more da wannan arziki da Allah ya hore musu. Ya ce kaji gaskiyar magana yadda take a duniyar yau, kuma haka ƙasashen Turai ga baki ɗayansu sun riga sun ba da kai akan wannan kokowa, haka za su ci gaba da ita akan Afirka, sai dai Afirkawan in sun yi hankali.
To cikakken rahoton Alhaji Bizo Abubakar kenan wanda ya karanta shi a labaran kafar yada labarai mallakar gwamnatin Nijar a ranar 9 ga watan nan da muke ciki a labaran tashar ta wannan rana. Wanda kuma dai kamar yadda kuka ji, rahoton nasa ya bayyana wancan masani na ƙasar Amurka ya tona asirin manyan ƙasashen duniya a kan yankin namu na Afirka. To sai dai tuni shi wancan masani, wato Thomas Dietrich, ya musanta wancan rahoto da kafar yada labaran mallakar gwamnatin Nijar ɗin ta yada a cikin labaranta na ranar 9 ga watan. Kuma dai ya musanta wancan rahoto ne ta kafar sada zumuntarsa na X, wanda ya ƙunshi rubutu da kuma rahoto na bidiyo. Wanda kuma dai ga jawabin nasa wanda muka fassara muku shi kamar haka.
Le mensonge a beau courir, la vérité.
Gidan talabijin mallakar gwamnatin Nijar ya yi amfani da ɗaya daga cikin rahotanni na don sa mutane su yi imani cewa akwai wani sansanin sojin Faransa na sirri a arewacin ƙasar Benin. Sai dai akwai matsaloli da yawa a cikin rahoton da ya yaɗa, kamar yadda zan yi muku bayani a ƙasa. Na farko, rahoto na daga arewacin Benin ya zo ne tun a watan Janairun shekarar 2023, watanni 6 kafin a kai ga hamɓarar da Muhammad Bazoum, wanda kuma sojojin Faransa da ke Kandi ba su da niyyar ƙwace ikon yankin daga hannun mahukuntan Nijar. Kuma bayan makonni da rahoton nawa, sojojin Faransa suka bar yankin Kandin a watan Fabrairun shekarar 2023. Abu na biyu shine ba wani sansanin sojin sirri na Faransa a Kandi, kuma iya sani na har yanzu babu. Wanda har ma kwanton ɓauna aka yi wa sojojinmu a wani lungu na sansanin sojin Benin da ke Kandin, inda hukumomin Benin da na Faransa watakila suke ƙarya game da rawar da waɗannan sojoji ke takawa a wurin. A hakikanin gaskiya, sojojin Faransa ma suna kai farmaki kan mayaƙan jihadi hannu da hannu da sojojin ƙasar. Kuma wannan yana da matsala saboda dole ne a sanar da ra'ayin jama'a game da shi. A bayyane yake Macron ba zai wargaza Nijar daga wani sansani na Benin da babu shi ba, amma wannan ba zai samu manta cewa Paris a shirye take ta yi wani abu don dawo da martabarta a Nijar ba. Macron ya so ya aika kwamandojinmu don mayar da Bazoum kan mulki, duba Jeune Afrique. Kuma wasu cibiyoyin sadarwa na Faransa sun fi so. A watan Agustan da ya gabata ƙirƙirar tawayen Rhissa Ag Boula, tsohon na hannun daman Bazoum. Dole ne kuma mu yi tambaya game da kusancin da ke tsakanin Paris da mai mulkin Patrice Talon, wato na ƙasar Benin kenan, hanyoyin da ba labaran ƙarya ba ne. Faransa tana ba da bayanan sirri kan kayan aikin soji ga gwamnatin Benin a hukumance don yaƙi da ta'addanci, amma kuma ta ci gaba da tsare Benin a cikin ƙasar Faransa, kamar yadda Africa Intelligence ta bayyana. Kamfanin Atos na ƙasar Faransa har ma zai aika da jirage marasa matuƙa Ta jirgin sama don sanya ido a arewacin ƙasar, sabili da haka kan iyaka ƙasar da Nijar a madadin sojin ƙasar Benin, duk da taimakon kuɗi daga Tarayyar Turai. Abin da na rubuta ba shakka ba zai faranta wa masu yaɗa farfagandar ɓangarorin biyu daɗi ba, amma ko da ta hau matattakala, gaskiya za ta iso, a cewar Thomas Detrick na ƙasar Amurka. To ai dama Hausawa dai na cewa Allah ne kaɗai ya san karatun bebe. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.
Talon nous cache un autre objectif, servir de cheval de Troie à la France pour attaquer le Niger. Car avec ses énormes richesses, notre pays suscite beaucoup de convoitises. Le Niger a fait aussi des envieux comme Talon qui digèrent très mal que le Niger ravisse la vedette à son pays, un temps présenté comme ayant le taux de croissance le plus élevé d'Afrique de l'Ouest. Mais n'en déplaise à Talon, le Niger affichera dès 2024-2025 le taux de croissance le plus élevé de toute l'Afrique. Et comme le dit l'adage, la jalousie existe chez les gens qui n'arrivent pas à accepter la réussite, le succès et le bonheur des autres. Et si quelqu'un essaie lâchement de vous rabaisser, c'est que vous avez beaucoup de valeur.